Dalilinta, dalilinta, a dalilinta na san shi so yana da wuya ta lamari, ba zan yo sake ba, ni da ke mutuka raba. A dalilinta na san shi so yana da wuya ta lamari, ba zan yo sake ba, ni da ke mutuka raba. Waɗansu ne ba su a dalilinta, dalilinta.
Shin to kamar yaya? Har yanzu ni ban fahimci abin da kake nufi ba fa.
Idan aka ce za a yi maganin mutum, me ake nufi?
Eh to, yanzu kana nufin mu kashe shi kenan ko kuma me kake nufi?
Idan muka sa shi cikin wani condition, ina ganin zai shiga matsala sosai. Zai zama ba ta budurwa yake ba, waƙan ma zai daina gaba ɗaya.
To, na ji abun da ka ce, amma ni kam sai na yi shawara. Za ka bari sai na shawara.
Kenan babu damuwa.
To ya yi daidai.
Sai na ji ka.
Na gode.
Sai mun kama.
Na gane mene ake kira soyayya a dalilinta, na gane daɗinta, wahalarta soyayya.
Kin ga abin Allah ko? Yarinyar nan dai Allah ya yi mata abin nan. Sai dai akwai hanzari ba gudu ba.
Nan ne kenan.
Wato su yaya Ali da ke ƙauye. Kin ga ya kamata a ce ta je ƙauye ko dai sati ɗaya ta yi masu. Saboda in ta je ƙauye can ta ɗanyo sati ɗaya, kin ga sai ta dawo sai a yi shirye-shiryen ɗaurin auren nan. Gaskiya abin ya yi.
Haka yayi.
Ni zan fita ko?
To mai gida, a dawo lahiya da dai ina so in je jaje.
To, To, aiko mutanen arziki ne, lalle ya kamata a ji.
To.
Eh, sai kin dawo.
Allah ya yarda.
To madalla. Sai na da.
Ba dai ɗaukaka ba, za ka gani kamar to mu gani.
Ba dai budurwar ba, ita ce za ka aura ba, to sai ka je ka aura mu gani, sai ka aure ta. Mutum ya yi shekara da shekaru yana ta tanada soyayya shi, dare ɗaya ka ce za ka yi far da ita, ai sai ka aura mu gani, ka aura. Mutum ya shekara da shekara da shekaru yana ta tana soyayya dare ɗaya ka ce za ka yi far da ita, ai sai ka aura mu gani, ka aura, ka aura.
Ba dai ɗaukaka ba, za ka gani kamar to mu gani, to mu gani. Ba dai ɗaukaka ba, ba dai ɗaukaka ba, za ka gani kamar to mu gani, kamar to mu gani, kamar to mu gani, kamar to mu gani.
Ke Hafsa? Hafsa fa?
Na?
Zo nan.
Bani baba.
Hafsa, dama na kira ki ne kan magana zuwa ƙauyen nan da zaki. A lura sosai.
Sannan ki ce masu Magaji Ali na gaida su. Wallahi kuma a kiyaye banda tsokane tsokanen magana. Amma dai kin san halin mutanen ƙauye. In kika ja magana yaran nan kin san halinsu, ba ƙyale ki za su yi ba. Kin ji na gaya miki. Tashi ki shiga. Na miki albarka.
A dalilinta, a dalilinta, a dalilinta, a dalilinta, iya dalilinta, a dalilinta, a dalilinta, a dalilinta, iya dalilinta na gane mene ake kira soyayya. A dalilinta na gane daɗinta, wahalarta soyayya. A dalilinta ne na gane wane ne ni a cikin soyayya. Duk silar santa ne na yarda in ɗau dukan koma wane ne. Menene wahalar so, menene da
Na faɗa maka ban san ka, ban ƙaunar ka, ka daina zuwa guri na. Duk alaƙa da tsakanina da kai na yanke shi. Kama kanka ka rabu da ni kawai. Don haka ka ma ga tafiya ta, kar ka sake ni.
Hafsa, Hafsa.
Sai da na same ki sannan na san ko menene. Ban san da
Lallai mun mata matsayi, an yi magana da hashi yaron da ta kawo mu ta ce tana so.
A dalilinta, a dalilinta.
Gaskiya kar in sake ganin ka gurin yariyar nan saboda na riga na yi mata matsayi.
A dalilinta, a dalilinta, a dalilinta, a dalilinta, iya dalilinta, a dalilinta, a dalilinta, a dalilinta.
Assalamu alaikum, Shattan Waƙa. A barka da wannan lokacin.
Barka dai.
Yau, a dama ni ne akan maganan nan ne wanda ka zo nan ka same ni, na ce maka har na ce maka sai na yi shawara.
Eh.
To na amince kuma abun nan kawai a yi shi, na ba da gudummawa 100%.
Hawa'u, kun kikkimtsa ɓangaren tafiyar yariyar da za ta yi?
Ai mata nasiha ya gwargwado, sai dai kai ya rage ka kira ta ka zaunar da ita ka ƙara yi mata nasiha.
Kin san na yi waya da kawo Haruna cewa su zo su ɗauke ta, kin san ƙauyen mota ba ta shiga gurin nan. Sai dai wani ya zo da mashin sai ya ɗauke ta ya shiga da ita can ƙauyen.
To Allah ya nuna mun lokacin.
To amin amin Hawa'u. A kirawo mai ita.
Na aike ta wurin Zuwaira, sai dai in ta dawo.
To yayi, bari ta dawo.
Sati 2 Hafsa za ta yi ƙauye. Kai ko za ta sha ƙauye.
To ni kin san ko shekara nawa na yi?
Kai saboda can ka tashi. Ita da ta saba zama nan yanzu ta koma can ai za ta je abun daban.
To ke kuma ai dai suna da yaran zamani, amma sati 2 kwana nawa ne?
Haka ne.
Sati 2 kwana nawa ne?
Amma dai za a ji daban.
To haka ne, amma kan sati 2 ai ba wani abu ba ne. Kuma kin san su kawo Haruna ba za su ji daɗin cewa an aurar da yariyar nan bata je gurinsu ba. Gaskiya.
Haka ne. Kuma za su ji ba daɗi.
To kin gani.
Wai kai me ke damun ka?
Inda kin san halin da nake ciki da irin yanayin da nake ciki a yanzu, da kin tausaya min.
Wani irin hali kake ciki?
Wai a ce za ki je ƙauye har sati 2 za ki yi ban ganki ba, kin san dole in shiga cikin yanayin mawuyacin hali.
To shi ƙauyen wasu samari a cikin za ka yi tunanin wani abu.
Ai ko ban yi tunanin komai ba, ba na so a ce kin yi nisa da ni. Ni fa ko da a ce za ki yi nisa da ni na kilomita 1 ne, dole zan shiga damuwa, balantana a ce har na tsawon sati 2. Ta kike tunanin zan ji? A wato ma abin shauƙin zuwa ƙauye kike yi.
To yanzu ya zan yi? Garin kakanni na ne fa. Ka ga yanzu nake da lokacin da zan tafi, da a ce sai mun yi aure. Ina cikin cin amarcin wasu zo su ɗauke ni.
Ai ko kin ga gara ki je yanzu.
Wai ni tun lokacin da aka furta zaki je ƙauye, gaba ɗaya na kasa samun natsuwa, na kasa samun sukuni, ban san me ke shirin faruwa ba.
To me zai faru? Kai dai kawai fargaba ne irin naka. Kai wanga soyayya idan mai aure kana ko fita ko na awa ɗaya ne.
Ta yaya ko zan fita in barki? Ai ni ko da yaushe na so in gani tare da ke gam gam, ba zan yadda a ce na nisa da ke ba.
To ya yi ma kyau. Ni har na matsin je ƙauyen nan in dawo. Allah ne ya nuna mana an yi wannan abu an gama.
To an ai ko da na fi ki farin ciki. Dan yadda na matsa ya auren nan ko abun ba a cewa ko.
Da gaske fa.
Allah wani wani kira ba namu ba ne. Yawwa. To yanzu mu je in aje ki gida ko.
Amma alaikum salam. Yawwa Hafsa, kin dawo? Dama ina son magana da ke fa. Bari in kammala alwala. Wato Hafsa, magana da nake so in gaya maki dangance da zuwa ƙauyen nan. Ki kula. In an je a natsu. Kin san mutanen ƙauye ba ɗaya suke da na nan ba. Ki kula. Don Allah banda rigima, kuma banda jan magana. Kowa ki bashi haƙƙin shi, ki girmama shi. Kin ga irin su Kawu Haruna, su Alhaji Abu, su Tukur, su Bawa, kin ga duk baki san su ba. Kowane ki bi shi gida gida ki gaida su don Allah. Kin ji abin da na gaya miki? Don Allah a kula, a lura da kyau. Inda kin ga dai in kin dawo hidimar auren nan za a yi. Insha Allah. Yawwa. Ko shiga daga ciki. Sai na dawo, bari in je masallaci.
Hello? Kana ji na? Ka zo yanzu, ina jiran ka same ni gurin nan da muka saba haɗuwa cikin kangon nan. Ina son mu tattauna akan wasu abubuwa yanzu insha Allah. Kai kaɗai nake jira yanzu nan insha Allah. Ba damuwa. Ina jiran ka.
A dalilinta, a dalilinta.
Kainuwa da shan Allah Rabbana, Alhaji likita na Bena, jinjina muke yi gun jarumi, Allah ya ƙara ma girma. Kainuwa da shan Allah Rabbana, Alhaji likita na Bena, jinjina muke yi gun jarumi, Allah ya ƙara ma girma.
Alhaji, na nawa za a sa?
Ƙara man na 2000.
Sa.
Alhakimu Allah nake nufi ya ilahuna.
Alhaji, zauna dai ka kalli abin da za a yi.
Ok, babu matsala.
Ko ina. Godiya nake yi ba adadi, kai da guda. Alhakimu kai ne.
Yawa, ga kuɗin ka ko. Na ce wai ya na ga ba mai ga gari ne? Na wuce wasu wurare na ga kamar ba mai ga gari. Amma nan kuma na ga kamar za a yi faɗa.
Wala Alhaji, akwai mai ko ina. Kawai dai nasibi ne na Ubangiji.
Ai wato Alhaji, kaf garin Bena, in dai mai kake so ka sha hankalinka ya kwanta, to sai ka zo gidan man Alhaji Likita Petroleum Company.
Tabbas.
Nan ne za ka sha mai. Ba ka ga yadda mutane ke tururuwa ba?
Ni na gani, ni zahiri.
To yanzu nan wurin haki nake, in ka san inda mai na ya ƙare sai ka yi mamaki.
Amma duk baka tashi ba sai nan.
Nan muka saba da shi saboda kyautatawa da karamawa da ake mana.
Ai ni shaida ne kuma na ji daɗin wagga furta. Sai mun sake dawowa.
Ba ni mai. Eh, ba ni na 500.
Alhaji Likita Petroleum Company Nigeria Limited, Bena, ingantaccen kamfani, ingantattun wuri da ingantattun ma'aikata. Alhaji Likita Petroleum Company Limited Bena na ƙoƙari a kowane lokaci ya ga ya kawar muku da matsalar mai da ke addabar yankin. Ba a nan Alhaji Likita Petroleum Company Limited ta tsaya ba, tana tara ma'aikatanta domin ba su nasiha ta yadda za su gyara kuma su tafiyar da kwastomomi ta yadda ya dace da nasiha irin ta addinin Islama. Bayan nan, a kowane lokaci muna tsaya mu diba litan mu domin mu gyara ta yadda za mu inganta kasuwancin mu da kuma gobe mu. Alhaji Likita Petroleum Company Limited yana da jajirtattun manajoji waɗanda suka san aiki kuma suke kulawa da aiki.
Kamar su Aminu Likita, Ibrahim Likita
da kuma Amir Jita.
Ƙwarai kuwa, Alhaji Rabiu Arje Zamani, gaya masu Alhaji Likita Petroleum Company Bena Nigeria Limited ya wuce duk inda kuke tunane shi. Domin ƙoƙarin ya ga ya karrama yankin shi, yana ƙoƙari sosai. Alhaji Likita Petroleum Company Bena Nigeria Limited, sai kun zo.
A dalilinta, a dalilinta.
Ka iso kenan. Ka uga ka iso. Barka da ya kwana biyu.
Wala lafiya kalau, ga an lafiya ko?
A lafiya kalau.
Ai da tuntuni ka sanar da ni kana nan, da tuni na iso wurin wallahi.
Ba damuwa, ai na san da na kira ka za ka karɓi kiran insha Allah.
Ka san abubuwa. Wallahi mai gida, haka sa gaba na ji hankali na ya tashi. Wace magana ce haka wadda kake son mu ta da gaggawa ne?
Wato Nafsabi, kana ji na?
Ina ji, mai gida.
Waɗannan da muke gudanarwa.
Eh.
Dangance da magana Alhaji Babba.
Okay.
Ya kira ni shekaran jiya kuma har ya turo da kafin alƙalami naira miliyan 30. Yana jiran aiki ya soma, idan har an samu biyan buƙata, insha Allahu ba da daɗewa ba zai tura mana sauran kuɗaɗen.
Ai ni na zata wasa suke wallahi.
Wallahi ni ma karan kaina Nafsan bi na tuna.
Tun yaushe a yi magana a ce su kasa mai da martani akan magana. Da tuni an gama aikin nan wallahi tallahi.
To je da kai ina zaune shine ce bari na kira ka, kai ma a dan tura muku abin da ya dace. Ka ɗibi mutanen nan a je gar asa wasa, ka san Alhaji Babba bai da wasa ga lalura shi.
To yanzu magana ta zama guda. To yanzu mai gida, haka ya kamata a yi.
To ba damuwa. Insha Allahu, kamar da dai na gaya ma, wannan aiki akwai haske a cikinsa kuma da ƙaruwa sosai. Ka dai ga alamu tun da har ya turo da wayannan kafin alƙalami. Yanzu bayanin da zan ce da kai shine ka yi haƙuri, bayan na shiga gida zan kira, zan yi amfani da number ka ta WhatsApp, zan turo maka ainihin pictures ɗin wannan aikin da za a gudanar. Sai ka ɗibi mutanen ka aje a aiwatar kawai, kar a sa wani fargaba, a yi abun nan kawai.
Ba matsala mai gida, za a yi shi kamar yadda ka san an saba.
Ba damuwa.
Ka san ai aikin mu yankan wuƙa ne, da ta faru ta ƙare.
Ni ma na san da haka, shine na neme ka.
Magana ta zama guda. Yauwa mai gida. Dama yana so in yi ma magana dangane da maganar abokin da namu Uzairu.
To.
Yanzu ya kake ganin ya kamata a yi da mawaƙin nan ne?
Na jin ka.
Saboda ga baki ɗaya mawaƙin nan ya biya rikita mashi tunaninsa.
To, Nausabi, kana ji na?
Ina jin ka, mai gida.
Matsalar mawaƙi idan ka taɓa shi, duniya ce za ta yi kwa akan al'amarin. Shi ne yake son a dai tsaya a yi tunani akan al'amarin nan. Za mu duba mu gani ya dace a gudanar, gar a yi gaggawa.
Wato mai gida, ni da dai na so wallahi mun batar da yaron nan gaba ɗaya mu shafa labarinsa cikin wannan duniya. Saboda ta ya za a ce muna ji muna gani kamar wannan yaron mawaƙin ya lalata mana rayuwa aboki, kuma a ce mu zuba ido muna kallon sa, ba za mu ɗauki wani mummunan mataki a kansa ba?
Kana ji ko?
Ina jin ka, mai gida.
Matsalar da kenan da ka taɓa mawaƙi, gara ka samu wani babban ɗan siyasa shina fitowa kan titi ka ɗage shi ka yi gaba. Ba mai jin ka.
To shikenan, yanzu babu damuwa. Ni bari in je in yi shirye-shirye kan waccan magana ta wannan kwangilar da kace kuma da bil Eh, sannan Duk abin da kenan idan muna buƙatar
Ta Alhaji Babba ba? Alaikam, insha Allah. Dan ma yanzu na ji miss call, ina tattalin, ina jin alamun kamar shi ne.
Ba mu Zan je sai in haɗa waɗannan mutanen.
yake ƙara try ɗina. Ba damuwa.
Sai mu je mu soma, sai ka turo min da waɗannan hoton Da sauran sannan idan muna buƙatar wani abu zan kira sai ka tura mana ta account number.
Ƙoƙari ka haɗa mutanenka, kar a sa wasa da aiki. Ba damuwa, ba damuwa, baka da matsala.
Shikenan.
Ka biya nan shago, akwai sako da na aji, sai ka karɓa ka fara wuce.
Ba damuwa mai gida, sai ka ji ni.
Insha Allah.
Wurin kuma ta inda na fito saboda tsaro.
Ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A ƙawata, kin dawo?
Wallahi na dawo, kayan miya kike yanka.
To yayi, sannu ki da dawowa.
Yawwa, ya gani?
Lafiya ƙalau, ya kike?
Lafiya lau.
Ya ni?
Daidai wallahi. Ah, ashe ƙawata, ashe da wannan gayan ne kike soyayya?
Ina kika gan shi?
Wallahi yanzu na biyo ta studio, na gaya miki can inda mama ta aike ni ɗin nan, na biyo ta studio. Kin ga wani wanka, uban wani wanka da ya ɗauka? A'a wallahi ƙawata, ko ni ce a rina wallahi.
A'a to nan faɗai dakata malama. Kin gama shiga Uzairu?
Ai ba zancen magana Uzairu ba ne, ko shi wankan shi kawai na gani ya burge ni na gaya miki haka, amma ba wai na shiga mai.
Shi ma ɗin ya burge.
Ba zancen haka. Ni ga kisa na akwali.
To dama ina jiran ki mu je ki raka ni wani wuri.
To bai da matsala, ɗauko. Amma dai tukun da farin ina zan raka ki?
Ke dai bari kawai zaki ga inda za mu je, bari in shirya.
To bai da matsala, sai kin fito. Kin ɗauko? To mu je.
Wai Hafsa, har yanzu baki shirya ba?
Ga nan na kusa gama, mama.
San Sadiq na can waje yana jiran ki.
Ga nan zuwa.
Yi niyya.
Mama, gani na shirya.
To Hafsa, kin shirya? Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, Allah ya yanke albarka. To amma a kula fa. A kula, a yi biyayya ga manya don Allah, kin ji?
Na ji.
Duk a gaida su ba.
To yayi, za su ji.
Allah ya tsare Hafsa.
Ayo.
A kula Hafsa.
Iya dalilinta na gane mene ake kira soyayya.
Kana ji na son?
Na jin ka mai gida.
Ina son ka jawo mutunan gana ka ya shigo cikin hudun ka fuskanta, ya manta da menene soyayya, ya zo a aza shi kan hanya, ya nemi abin duniya, kana sai ya dawo da kaba yan soyayya ke son sai ya zo ya yi ta.
To ai insha Allah muna nan muna bakin ƙoƙari, amma ka san mutumin da ya riga ya yi zurfi da yawa cikin soyayya. Ba na tunanin cewa zai iya mantawa da yarinyar nan a cikin zuciyarsa.
Bai shigo harkan ba bai da ya shigo ‘ya'ya suka buɗe mai idanu, zai manta da wannan layin.
Babu damuwa. Ai abokina, kawai ya kamata ka manta da ma wani maganar soyayya, ka dawo kawai mu zauna mu ci gaba da hulɗoɗi tare da kai. Kana dai ganin yadda muke abubuwa a kowane lokaci.
Shi dai na gani. Kana ji na?
Ina jin ka mai gida.
An kira ni yanzu, waya ce mai mahimmanci. Zan ɗaga in saurari abin da za mu tattauna. Ka ja mutunan ka, ka ɗora shi akan layin harkar nan.
Ai insha Allah mai gida zai ma
Kana ji ko? Ka tsaya ka fuskanci me duniya take nufi. Ka zo ka shigo cikin wannan harkar. Za ka dama kuma za ka shana, za a dawo a ci gaba da bibiyar ka kamar yadda ake bibiyar saura.
Mu da soyayya ta
Zan ɗaga wannan waya ɗin da ka ji an kira ni yanzu nan insha Allah.
Kai kai kai.
Wannan magana da kaji mai gida na gaya maka ita ne kawai abin da ya kamata a ce ka zo mun rage, amma ba ka zo ka dinga sa kanka cikin damuwa. Malam, duk ka bi ka rame, ka lalace ga baki ɗaya. Kowane lokaci kana a confusion, tunani dai tunani akan mace. Me aka yi mace? Kawai ka zo malam, ka zo mu ci gaba da hulɗa a tare da kai. Wallahi kai da kanka za ka gane cewa a da shirme kawai kake yi, wallahi ba.
Amma fa abokina, kun so ku yi ɓarna.
Kai dakata, mu fa ba ma ɓanna, sai dai mu kawar da abun da ya shige mu mutane gaba. Yanzu duba ka ga duk da ka bi ka lalace, idan da a ce babu ta, ai da ba za ka lalace haka ba.
Kai abokina, ni ba na son mata irin wannan saboda ka san ina son ta. So in ma kashewa ce, shi ya kamata ka kashe saboda shi ne ita. Kashewa ce kawai ka kashe shi, amma ita bar min ita saboda ka san ina son ta sosai.
Amma kai ƙaramin mugu, yarinya ta cuce ka, sai a ƙyale ta. Ok, babu damuwa. Ni yanzu bari in je wurin mai gida. Babu damuwa, za ka iya shigowa sai mu je yin aikin ka a cikin.
Anti Hafsa, an hito?
Wallahi na fito.
To da zan shiga in gaida.
To Mahmud, ɗan riƙe jakan nan mu tafi, ba sai ka wani shiga ka gaishe su ba ko?
To yayi, anti. Ya Sadiq, ina wuni?
Ai lau, ina gajiya.
An lafiya.
Wannan fa ban san shi ba.
Ƙanina ne.
Ƙaninki kuma?
Ɗan ƙanin babana ne. Kawai daga ji na ce zan tafi ƙauye, ce shi ma zai bi mu tafi tare.
Ka ce kai kana son zuwa ƙauye.
Wallahi kwana biyu ban koma ba ne. Ina so in je in ga gida.
To yanzu abin da za a yi, tun da haka mashin ɗin bai ɗauka ku, sai ka zo nan ka hau mashin, sai mu haɗu da kai nan tasha, tun da nan ba a ranka ba nisa, eh. Kawo ma sai mu haɗu da kai nan bakin tasha.
Ok, to yayi, na gode ya.
Ke kuma sai ki haɗu.
Ya dalilinta, dalilinta, a dalilinta, dalilinta. Iya, dalilinta na gane mene ake kira soyayya. A dalilinta na gane daɗinta, wahalarta soyayya. A dalilinta ne na gane wane ne ni a cikin soyayya. Duk silar santa ne na yarda in ɗau dukan koma wane ne. Menene wahalar so? Menene daɗin so? Menene illar so? Sai da na sami
A shiga mu je kawai, ni na tashi.
Ban san zafin so ba. Sai da na same ki sannan na san ko menene. Ban san illar so.
Masoyiya, Allah Ubangiji, ko da in ce matata, dan nan da ɗan ƙanƙanin lokaci kin zama matata.
Da wane ne ya dashi?
Allah Ubangiji ya tsare. Allah ya kai ku lafiya. Ai na san can ko dai babu sabis za ki riƙa zuwa inda hadda network muna ɗan waya ko.
Ni nake shirin gani haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oga, oga, ya ake ne oga? Oga, kai haƙuri don Allah oga. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Gwamna.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu
Oga, oga, fito mana ke. Na ki fito kina wani buru. Fito.
Ga ya haƙuri.
Out.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau
Gobe ki yan kula wannan. Fito, fito.
Wo me a ciki ne? Inna lillahi.
Fita. Ya nan gurin ana magana kuna wani abun nan. Ina kuka fito ne?
Ƙauye za mu je, antina amarya ce, za mu je shirye-shiryen aurenta. Don Allah ku yi haƙuri, ku taimaka mana.
Amarya ce?
Amarya ce.
Amarya ta zama ta oga.
Mai gida, a taimaka, a yi haƙuri. Antina ce, don Allah, a taimaka.
A kawo min ita ni in gyara ta kawai.
Mai gida, don Allah, a yi haƙuri, a taimaka.
Gyaran amarya ai mu ne da
A dalilinta, dalilinta,